Lubna na barin gidansu Zainab, kai tsaye ta wuce wata unguwa da ke can ƙarshen gari. Ta samu wani mai shagon caji, ta ce don Allah ya bata waya, za ta yi amfani da ita domin kiran gida. Ita wayanta babu caji kuma sauri take. Ta ba shi 5,000, ya bata waya, yana murna. Kai tsaye ta shiga text message. Dama tana da namban maman Badi'a, don haka ta kwafi namba sannan ta tura mata sako. Mahaifiyar Badi'a tana zaune tana ji maman batar yarinyar ta, kawai sai ta ga shigowar sako, ta ɗauki waya ta duba. Badi'a tana tsohon ɗakin karatu a cikin school ɗinsu. Ganin wannan sako ya gigita ta. Cikin tashin hankali ta kira baban Badi'a. Sun fitar da rai da Badi'a domin ba su sani ba ko tana raye ko kuma ta rasu, saboda halin da suka ganta ya yi munin gaske. Aka fito da ita, aka sa ambulance zuwa asibiti, ko motsi ba ta yi. An shigar da ita ICU, yayin da su kuma suka tsaya a waje suna jiran jin sakamako. Sai dai da 'yan sanda suka shiga bincike akan wanda ya yi wannan aika-aikar da kuma wanda ya turo sako, dan hatta malaman makarantar duk ba su tsira ba. Duk da Badi'a ta taso ne cikin talauci, iyayenta mutane ne masu ƙaramin ƙarfi, amma hazaƙa da jajircewarta ya saka aka ɗauke ta on scholarship. Gwamnatin jihar ce ta ɗauki nauyin karatunta kuma ta ce za ta biya mata tun daga JSS 1 har zuwa digiri ɗinta. Shi yasa take ƙara jajircewa, saboda bata da wani buri da ya wuce daga iyayenta sun huta. Tun zuwan da school ba ta da wata ƙawa, domin makarantar masu kuɗi aka kai ta, shi yasa take ware kanta, domin kuwa ta san babu ajinta a cikin su. Zainab ita ce ta fara janyo ta a jiki, ganin Badi'a na da ƙoƙari ta san za ta more ta. Suna SS1 ita ma Lubna ta shigo cikin su, suka zama su uku. Sai dai bata sani ba ashe zagon ƙasa take mata, kuma ba dan Allah take santa ba. Masu sauraro, a gafarci ne, kun san daga jin muryata ba wani lafiya ne da ni ba. Mu haɗu da ku a kashi na gaba. Bincike biyo kan Zainab domin ita ce best friend ɗin Badi'a kuma tafi kowa kusanci da ita. Sun tambaye ta ko ranar Juma'a yaushe suka rabu da Badi'a. Ta ce ai Badi'a ana gama school hours ta ce ita gida za ta tafi, ita kuma a lokacin bata gama copying note ba. Kuma Badi'a cewa ta ba za ta iya jira ba. Don haka ba tare suka fito daga class ba. Sai dai suna barin gidansu, cikin tashin hankali ta fara laliban namban Lubna. Yawo take a tsakiyar bedroom ɗinta tana addu'a Allah ya sa Lubna ta amsa waya, sai aka ci sa'a ta ɗaga. "Yanzu nan 'yan sanda suka bar gidanmu, kuma na san gidanku za su zo. Shi yasa na kira ki dan kada mu yi magana biyu." Cikin tashin hankali Lubna ta ce, "Shikenan, asirin mu ya tono." Zainab ta ce, "A'a, ba za a taɓa ganewa ba, sai dai idan ke ce zaki bada wata ƙofa da za a gane." Nan ta faɗa mata duk abubuwan da ta faɗa wa police, sannan ta kashe waya da fatan kar Lubna ta kwafsa. Bangaren 'yan sanda kuwa tuni sun yi trap da wannan mai cajin waya, sai dai ya ce shi bai san komai ba, kuma mutane da dama sukan zo su karɓi waya su waya tunda sana'arsa ce. Amma hakan bata saka an raga masa ba, sai ma cewa kai da shi aka haɗa baki wurin cutar da Badi'a. Zainab ta kasa zaune ta kasa tsaye, ita tunani take yi ma wai waye ya tsaya wa Badi'a akan case ɗin nan har ake bincike haka, tunda dai ta san Badi'a ba ta da wani gata, iyayenta ba su da halin biyan 'yan sanda su yi wannan aikin. Tabbas akwai wani behind wannan matsalar wanda yana da kuɗi, kuma ta san shi ne ya tsaya wa Badi'a. Fawaz, zuciyar take faɗa mata haka, domin shi ne ya ce yana son Badi'a kuma ta amince, sannan mahaifinsa babba ne a gwamnati. To amma ba ta da guts ɗin tambayarsa saboda ba ta so ta saki wata alama da za a zarge ta. Lubna kuwa ta shiga damuwa sosai, wanda har mahaifiyar ta fara tuhumar ta akan canjin da ta gani. Sai dai ta ce mata wa ce da za su yi ya saka ta shiga damuwa. Tana zaune tana latsa waya daga an yaɗa labarai da kuma hotunan suspect. Cikin tashin hankali ta miƙe tsaye ta fara jin jiri na ɗibar ta. Tuni ta ɗauki key ɗin mota ta koma gidan su Zainab. "Zi, kina ganin ba za a zarge mu ba idan ba mu je mun duba Badi'a ba?" Zainab ta ce, "Ko mun je ba za a bari mu shiga ba, ba za a bari mu ganta ba saboda tana ICU. Idan har muna son goge zargi ya kamata mu je, ko da ba za mu ganta ba, at least dai mun je, tunda mun fi kowa kusanci da ita. Ki bari gobe after school sai mu je. Ni yanzu bani da nutsuwa saboda kamar wani abu na shirin faruwa haka nake ji a jikina. Idan baki je ba shine zai faru, amma zuwanki zai wanke zargi. Kin san an kama wanda na yi amfani da wayansa na tura text zuwa wayan maman Badi'a?" Zainab cikin tashin hankali ta ce, "Shikenan, asirin mu ya toni. Lubna, kin cuce ni." Sai kawai ta fara kuka. Tofa, mu haɗu da ku a kashi na gaba.